To wannan ko dai na san wani ban sani ba, amma duk mutumin da ike Kano ya samu mukami, wallahi Barau ina ƙoƙari iga cewa ya taka rawa. Ka je ka tambayi Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo lokacin da za a tantance shi, da kansa ibu gomuwa ice kwamanda ka ce na gode abin da Barau ya mini, ban taɓa tunanin zai mun haka ba, Allah ya saka masa da alheri kaza kaza. Shi ya gaya mini kuma na faɗa Barau, kuma kowa ya ga irin goyon bayan da ibashi a sanat, sannan ko ya ga irin goyon bayan da ya ba Mariya a lokacin da ake tantance ta a minista.
To amma ga ana zargin kuma da hannunsa wajen cire shi Tijjani Gwarzon Abdullahi.
Tijjani Gwarzo Allah ne Ubangiji ya kawo ƙarshen mulkinsa kawai, kuma babu wannan Allah zai kawo ƙarshen mulkinsa yi matsa ko da da minti ɗaya ƙarya ne, kamar idan kwana yi ƙare ba wannan sai ya ƙara maka ko minti ɗaya. Haka lokacinsa ya yi, Allah kuma ya kawo kuma ata sai ya shiga wannan lissafin. Amma magana in an ce da Barau, magana gaskiya idan an ce da Barau dole ne a zargi Barau, saboda ana ganin yaron ata ban ata yaron Barau ne, shi ya nema masa ma wannan kujerar da yake kai kafin ya zama minista. Amma na dai duk abin da na yarda da shi, abin da Allah yi ba wannan isa ya cire shi, kamar inda Allah ya Barau ko su Ganduje suna so ko ba sa so zai zama gwamnan Kano da yadda Allah.
Cikin waɗancan fa zarge-zarge har da wai yadda ya ƙoƙarin ganin ɗan majalisar Bichi Abba Bichi bai samu wannan kwamiti da yake kai a yanzu na kwamitin kasafi da tsare-tsare na majalisar wakilai ba.
Wallahi duk sharri ne, ƙarya ne. Shi mai girma ɗan majalisar tarayya Abubakar Kabiru Abubakar ya san gudunmuwar da Barau ya bayar kan ya zama ciyaman na kwamiti na appropriation. Ya fi kowa sanin wacce irin gudunmuwa Barau ya bayar. Barau ba shi da mugunta, Barau ba shi da ƙyashi, kuma duk mukamin da za ka bayar a ƙasar nan na kwamiti ko wani abu, ai bai kai irin mukamin da Allah ya ba Barau ba.